Alhamdulillah. Matsalar 'yan mata yanzu kwalliya ma ta wuce awa 1 wallahi. Fatiha, alhamdulillah. 'Yan mata, sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa, ai na ga ɗazu muna sallah ne sai kika wuce. Na zo gurin abokina a karama kan lawo.
Sai aka yi.
Sai yake ce min a nan gidan kike. To kuma har ga Allah na jikin min kin cancanci irin matar da nake so. Duk tsarin da nake nema a mata na samu a tattare da ke. Kuma kin san mu babu wasa, in muka zo magana aure kawai yi za a yi. Yawwa.
Wa za ka aura?
Ke mana.
Ni? Na maka kalar matan da za ka aura?
Insha Allah. In Allah ya yarda.
Ka san a ina ne karatu?
A'a.
Ni karatu a America, in tafi hutu London, in je Germany, in dawo ka ce za ka aure ni?
Allah sarki, to baiwa Allah, sauka ta 13. Na haddace littattafai ƙwaya 340. Ai wannan ma da kika gani abu na yi karatu. Wannan mai dimmukalan dimmukalan ɗin nan. Allah sarki. Ai irin ku irin ku ba ku da wahalar sabo. Na riga na saba da ku, ka san ƴan matan yanzu sai da uzuri. Ba komai wallahi.
To ni ba irin kalar samarin da nake kulawa ba, ka je ka samu daidai da kai don Allah. Haba malam. Ai abun kunya ne ma a zo a gani da kai. Kai ka ganka ko dube ka fa. Ka ga kalan samarin da nake kulawa? Saurayi mai hawa motar miliyan 20 30 nake kulawa. Wanda yake riƙe waya iPhone 13, shi ma ya zama shi ne ƙaramin wayan shi kenan.
To.
Wanda kuma muna hira da shi nake jin alert kawai yana shiga, ba wai in zauna da kai. Anya ma kana da waya? Gidan da zan huta in karatu a Germany, wai ka zo ka same ni ka ce za ka aure ni.
To haka kike baiwa Allah a haka uwa Uwa musulma.
Dube ka fa.
Wannan dokoki da kika saka, ko a aljanna kika samu miji mai wannan abun aikin sha.
Dube ka fa, dube ni. Na maka kalar matar da zaka aura.
To baiwa Allah. Baiwa Allah, kin rena masu irin wa'annan kayan ne, kin fi so ki samu mai azzawo rabin duwawun shi a waje kenan.
Na gaya maka kalar mazan da nake son aure, amma ni ba kalar ka bace ba ma san ka ba. Anya ma kana da waya? Dubi hula fa yadda ka sa shi. Ka wani ɗauko wani abu ka sa, dubi gaye. Dube ka daga ƙasa har sama, ka kallin daga ƙasa har sama, na maka kalar matan da zaka aura.
Subhanallah. Wallahi na ga kin min kalan mai ɗaki na wadda ta rasu.
Na maka
Kuma yanzu sai na ga zan mayar da ita cikin sauƙi, wadda ba a rasa ci a gidana, ba a rasa sha, suturar nan, yan ankon nan duk zaki samu. Amma kuma yanzu ki ɗebi wannan baƙaƙen maganganu ki yaɓa min, baiwa Allah.
Ni ba kalar ka
Duk wanda ya ce yana son ka ya gama ma komai.
To ni ba kalar ka bace, ni yar hutu ce. Tun a gidanmu ma hutu nake.
Gaskiya.
Balle kuma a ce gidanka me zan samu? Me na sama ya ci balle ya ba na ƙasa.
To.
Ba kalar ka bace ni, dube ni da kyau.
Sarki, na ganki.
Kuna kuskuren fahimta gurin ganin mutane in kun gansu a waje ku biyo su.
Baiwa Allah, in ba za ki damu ba, shi arziki a duniya ake samu kuma a duniya ake bari. Amma kuma in kika samu wanda ya san addini, 'ya'yanki duk za su yi sauka. 'Ya'yana wa'anta suka ta gurin marigayi takwas, dukansu ɗaya na shekara 6 ya sauƙi, ɗaya na shekara 3 ya yi rabi. To ke ma yanzu inda biki fahimta ba, Allah ya yi da abin, ai sai kiga kin sauka. Da Allah ki yi haƙuri mana.
Da Allah yi haƙuri malam, fita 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 daga gida kan in sa mai gadi yayi waje da kai, fita baya, fita fita fita.
Akwai mai gadi yanzu a nan?
Fita kawai. Ni ba kalar ka bace, je ka nemi kalar.
To baiwa. To amma subhanallah, kai ka ga mata uwa musulma a arniya ce.